Unguwanni da dama ne a birnin Kano aka samu rahoton ƙaruwar ƙudaje fiye da yadda aka saba gani, lamarin da ke rage wa al'umma nishaɗin gudanar da harkoki, sakamakon yadda ƙudan ya zamo ɗan anace, a kora ya dawo, wani lokacin ma sai an gama girki sai a samo shi tsamo-tsamo a dafe. Ga dai abin da wasu mazauna Kano suka bayyana mana.
Eh, gaskiya dai yawanci ko abinci zaka ci ko ka zo ɗauko abin sha kamar kunu haka, duk zaka dai ganin shi yana ringa hamma kan kayan abinci. So kaga dai gaskiya dai da matsala. Ƙudan ba ma na misali za a ce ba, domin ƙudan bana gaskiya kan ya zarce misali.
Eh, ina jin damuwa, rashin natsuwa yana haifar min da discomfort, ma'ana rashin natsuwa.
Ni karan kaina gaskiya ƙuda yana takura, saboda ba ni ba a halittocin nan, irin ƙananan halittocin nan, daga shi sai sauro. Na tsani wayannan halittun guda biyu har ga Allah, saboda suna takura wa mutane.
Gaskiya ƙuda yana damuna sosai. Ko wanke waje kai kana ka wanke shi ko komai ka gyara, kawai sai ka ga sun zo. Su dai ba ƙazanta suka zo ba, ka rasa ma me ya kawo su.
Yanzu haka dai tuni ma'aikatar muhalli ta jihar Kano ta bayyana matsayarta kan wannan yawaitar ƙudaje, inda ta ce jama'a su kwantar da hankalinsu, ba annoba ba ce. A'a, dama akwai yiwuwar samun haka a lokaci irin wannan, kuma tuni sun shiga ɗaukar matakan yin feshi a sassan jihar. Malam Ismaila Garba Gwammaja shine daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar muhallin ta Kano.
Waɗannan ƙudaje ba annoba ba ce. Dama ko da yaushe yanayi irin wannan idan ya zo na damina, ruwan sama ya fara sauka a lokacin ciyayi da ganyaye suka ɗaga, akan sami irin wannan yanayi na ƙudaje da sauraye da makamantan ƙwarika irin waɗannan. Akwai shiri na feshi wanda aka ƙaddamar, wanda za a bi gurare source na ruwa da kuma rivers da wasu mahimman gurare wanda za a dinga bi ana yin feshi.
To kowane hatsari yawaitar yaɗuwar ƙuda a cikin jama'a ka iya haifarwa? Dr. Abubakar Labaran Yusuf shine kwamishinan lafiya na jihar Kano, ya yi mana ƙarin haske a kai.
Idan aka yi rashin sa'a, kamar yanzu da ake ta maganar cutar kwalara, ya sauka akan ba haya ko amai na mai cutar kwalara, zai iya ɗebowa a cikin gashinsa da faka-fakansa ya taho da su, ya yi guzurinsu. Duk inda ya sauka, ko kan abinci ko abin sha, zai iya zuba wannan ƙwayoyin na cuta wanda idan mutum ya zo ya ɗauka ya ci, zai iya kamuwa da wannan cuta, musamman cutar kwalara da kuma shauran nau'o'i na amai da gudawa.
Sakamakon wannan yanayi da ake ciki ya sanya ƙwararriyar jami'ar lafiyar nan, Hajiya Halima Musa Yakasai, ta bayyana mana matakan da ya kamata jama'a su ɗauka, musamman ga mata iyayen giji.
Farko dai uwar gida in za ta yi wani aiki, duk abin da za ta yi kafin ta fara aikin nan ta wanke hannunta, ta wanke madafan abincin, ta yi rabon abinci kowa ta rurrufe masa. Daman an wanke hannu kafin a ci, to in an gama ci za a wanke hannu. To maimakon a bar wannan kwanuka su taru ƙuda su baibaye su, ana gama ci in an gama duk ta tattara ta kikkife su, sai ta wanke su. Ko ba a samu an sami abin ƙanshi ba, in ta wanke kwanukan da toka, suna ba sa son gafin toka. Uwar gida kuma in ta wanke tsakar gidanta za ta dinga samun ɓawon kwakwa, to sai ta haɗa gawayi sai ta saka. In ba wannan ba za a nemi kuma ɓawon lemo, shi ma daga sun ji wannan ƙanshin lemon yana sa su su gudu.
Yayin da damuna ke ci gaba da kankama, hukumomi na ci gaba da shawartar jama'a kan muhimmancin gyaran magudanan ruwa akai-akai da kuma yin riƙo da tsafta, wadda ko a babin addini ita ce cikon imani. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.